Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin nan namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wadda channel ɗin One Arewa TV ke kawo muku. Idan masu sauraro suna tare da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Rashin Uba, littafi na ɗaya. Ana idan kuma mai sauraro suna biye da mu, mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa, "Amma ɗazu a hanya ka ce min kana jin yunwa fa." To, tunda ba za ki ci ba, ai ni ma ba zan iya ci ba. To kawai ma sai ki tsaya kina kallo na ina cin abinci ke ba kya ci? Haba don Allah. Kai fa ka iya rikici. Shikenan to, a bani duk abin da za ka ci. Zaidu ya ce, "Ok," sannan ya miƙa wa matar nan takardunta. Kafin mu ci gaba, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu na One Arewa TV ta hanyar danna alamar ƙararrawa wadda zai sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Ga ci gaban littafin. Ba daɗe ba sai ga ta da faranti na abinci. Da ta zo ajiye abincin wa Zaid har da wani durƙowa gabansa tana murmushi. Wallahi ban san sanda na sa hannu na janye matar nan ba. Ta yi tangal-tangal kamar za ta faɗi, kasancewarta siririya ta gaske ce. Harara na dalla mata sannan na ce, "Ai ko yana kula mata ba zai kula irin ki ba, kafurar banza, tsotsatsiya kawai." Sosai ta tsorata ta riƙa bani haƙuri. Ni ko sai cika nake ina batsewa. Ana cikin haka na ji Zaid ya sheƙe da dariya har yana shaƙewa. Ba ta jin Hausa fa. Kafin ki tambayan ya aka yi na sani, to ina yawan zuwa nan gurin ne. Na ɗaga kafaɗa ta irin ko a jikina ɗin nan. Na ce ohon mata, ai dai ta fahimci saƙon. Baka ga yadda ta ruɗe ba ne? Tsara min yayi yana dariya. "Yes boss, na gani." Har Zaid ya yi kusan gama cin abincinsa, ni na kasa taɓa nawa. To ban ma san ta ina zan fara ba da wannan uban cokalan da aka tara min a gaba. Ina tsoron in saka hannu kuma in kwafsa. Dalili na biyu kuma shine kunyar cin abinci a gaban Zaid ɗin ma nake ji. Ƙarshe dai dole sai da na ci abincin nan kuma Zaid ne ya riƙa bani a baki. Farko na ƙi yarda, amma da na ga ran shi ya ɓaci dole na sauko. Da na gama cin abincin kuma sai da ya sa wani abu kamar auduga ya goge min baki. Mun fito za mu tafi nake tambayar shi kuɗin abincin, inda na samu ya faɗa min da ƙyar wai 20,000. Ya Allahu, ji na yi kamar in rufe shi da duka don taƙaici wallahi. Wannan ai shi ake kira almubazaranci. Kuɗin nan ya fi jarin tallar shinkafar mu fa. Ni dai har muka fara tafiya, in ban da jinjina kuɗaɗen nan a cikin raina babu abin da nake yi. Yadda ka san ni na cire su a jikina haka nake ji. Shi kuwa uban gayyar ko a jikinsa, waƙa ma yake ta bi hankali kwance. A ƙofar wani ƙaton shago muka tsaya yanzu kuma. Juyowa kawai na yi na kalle shi ya soma min bayani. Na ce miki asibiti za mu ne, don kada ki ƙi zuwa. Allah ya saka mini tsananin ƙaunarki a zuciyata Mairo, inda har nake jin duk wani abin da ya shafe ki ya shafe ni, kuma zan iya yin komai don samar miki da farin ciki. Ba wai na raina wa arzikinku ba, a'a, tabbas na san kina da buƙata, amma ƙawaici irin naki ba zai taɓa bari ki tambaya ba. Ko kyauta na yi miki ba ki taɓa sa hannu kin karɓa ba. Tsayawa na yi kasake ina kallonsa. Sau da dama ina matuƙar mamakin yadda yake fahimtar abin da ke cikin raina ba tare da na furta ba. Na ji abin da ka ce Zaid, amma zan so ka san cewa ni kam ina ƙaunar ka ne saboda Allah, ba.
Don wani abin da ka mallaka ba. Kuma ban kai ga ƙarasawa ba ya katse ni. Ni ɗin ma domin shi nake son ki, kuma hakan shi zai ƙarfafa min gwiwa wajen kyautata miki. Hausawa ma cewa suka yi, kyauta yana ƙara danƙon soyayya fa. Kai kam da iya tsara zance. To na gode, Allah ƙara arziki. Zaid, kana shagwaɓa ni da yawa fa. Buɗe motar ma ba za ka bar ni na yi ba? Ke ai sarauniya ce, ita kuma sarauniya sai da hidima. Kuma ni ɗin Zaid hadiminki ne. Murmushi kawai na yi don ban iya bashi amsa ba. A lokuta da dama idan Zaid ya tsaro zance, sai dai kawai in tsaya ina kallonsa, don wani lokacin yadda ka san ana yi masa wahayi haka yake. An fito daga sallar magariba muka dawo daga yawace-yawacenmu. Zaid na ƙoƙarin sauke kaya Baba ya ƙaraso. Kamar dai nan yau ma durƙusawan ya yi zai gaida Zaid, amma tuni shi Zaid ɗin ya ɗago shi yana faɗin, "Haba Baba, ai ni ne ya kamata na durƙusa maka, amma ba wai kai ka durƙusa mini ba, domin kai ɗin uba ne a gare ni. Don Allah na roƙe ka, kada ka ke durƙusa mini Baba." To ai babu komai yaro, zan kiyaye daga yau. In dai don wannan ne an gama, in ce dai wannan ja'irar bata kuma ɓata maka rai ba. Girgiza mishi kai Zaid ya yi alamar a'a. Ni kam yau tsaban takaici ma hawayen ƙin zuwa suka yi. Ashe ma ban sani ba takaici na gaba tukun. Abu kamar a fim ba sai ga Baba yana jidan kaya ba. Babu yadda Zaid bai yi da shi kan cewa ya bari za a nemi almajirai su shigar da kaya ciki, amma ina Baba yake. Kaf kayan nan sai da Baba ya kwashe su tsaf tukun hankalinsa ya kwanta. Sai a lokacin na ji wasu hawaye masu ɗumi sun silalo min. Ganin haka ya sa Zaid cewa mu koma cikin mota. Wani farin hanki ya miƙo min, "Ki share hawayenki mai ruta. Su fa iyaye lallaɓa su ake. Sam kada ki sa wannan abin a ranki ya dame ki, balle har ki tunanin cewa hakan zai shafi alaƙarmu. Ina son ki so na gaskiya da har ba na iya jin cewa akwai wata matsalar da za ta iya raba mu. Kin fahimta?" Na gode Zaid. Na gode da dukkanin kulawa da kuma soyayyar da kake nuna mini. Allah ya yi maka sakamako da gidan aljanna. Da wannan maganar muka yi sallama na nufi gida, inda na taras da abin takaici da ya fi wanda na gani. A tsakar gida na tarar da Baba ya baje kayayyakin da Zaid ya sayo min. Gaba ɗaya jama'ar gidanmu sun yayyame shi. Ko kallon inda suke sau biyu ban ƙara ba, na ɗau buta na soma alwala. Ina shirin tada sallah na ji an saka shewa ana dariya. Kuma ko tantama babu na san cewa an buɗe ledar Inner West ɗin da Zaid ya cusa min su don dole ne. Wani irin kunya da takaici suka rufe ni a lokaci guda. Bayan na idar da sallan magariba, zama na yi ina tasbihi har lokacin da aka soma kiran sallar isha'i, sannan na miƙe. Ina idarwa na ɗago muka haɗa idanu da Umma, sai na ji kunya ta rufe ni, don tun da na shigo ban wa kowa magana ba, na wuce bayan gida. Umma ina yini? Bata amsa min gaisuwar ba, sai cewa ta yi, "Na san dukkaninku ba kwa jin daɗin abin da mahaifinku ke yi. To amma ya kuka iya ne? Haƙuri kawai za ku ci gaba da yi kamar kullum har Allah ya amshi addu'armu ya shirye shi. Ga kayayyakinki na tattaro miki su. Baban naku ya ɗibi atamfofi guda uku wai zai kai gidan abokinsa an yi wa haihuwa. Biyu kuma zai bayar a ɗinka wa Adama. Yauwa, sai kuma damin kuɗin da nake kyautata zaton na ɗinki ne.
Shi ma ya kwashe su duka. Babu komai Umma. Ki raba mana sauran kayan ni da Adda Sadi da Diti. Na faɗi hakan ne tunda na ga mu ne 'yan mata kuma sa'annin juna. A'a Mairo, sam ba za a yi haka ba. Ai idan mutum ya yi maka kyauta zai so ya gani a jikinka. Wannan ma in ba dan baban naku ya ɗiba ba, da ba yadda za a yi. Wannan ma da baban naku ya ɗiba don babu yadda zan yi ne. Yanzu dai ki ɗau kala biyu ki kai ɗinki gobe. Zan fasa asusuna sai in baki kuɗin don dai mu fita kunyar yaron nan. Godiya na yi mata. Jama'a, duka-duka anan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV. Idan wannan shine karon ku na farko da kuka ziyarci channel ɗinmu, to kar ku fita ba tare da kun yi subscribing ɗin channel ɗinmu ta hanyar danna alaman ƙararrawa wadda zai sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi. A huta lafiya.
Wawa.
Ga kinan katuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai kai kai, Zahra da.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.